Ƙanina aka ma kashin gilla, uwa ɗaya uba ɗaya.
Su wane mai kisan gilla?
'Yan sa kai.
Me ya yi masu?
To, sun ce ya ɗauki kankana, kamar da dai mu muka isko shi, an bubbuge shi, an aza mai kankana ƙwara uku. Sun ce sanadiyar wannan kankana satar ta yayi, shi yasa sun ka mai wannan mummunan bugu tun cikin dare, ƙarfe 4 na dare. Ƙarfe 4 na dare aka kama wani da kankana guda uku da aka ce aka ɗaure shi, aka ta bugu ne da goruna da buloli har da adduna, ana bugawa kuma ana maka mai ruwan sanyi. Ana bugawa sai sun gaji, ana cewa kada a buga ga kai domin kai zai tona asiri. A dai bugi jikin domin jinin shi ya daskare ciki, kuma ana zuba mai ruwan sanyi. Lokaci a yi rushin zuwa asibiti, ko da ya zo shi kanshi ba motsi ya kai ba. Sai suka ce ba zai ɗauke shi ba, ai an sha ɗibar kankana wurin. Suna rankon kuɗi 15,000, 20,000, 15,000, 10,000, saboda haka ba za a ɗauke shi wurin ba sai an biya wa'innan kuɗi. Cikin Gusau Hotel dai ba kasuwa ba ne. Idan an zube kankana ga titi, nan gaba kaɗan wani ya zo ya tuntuɓe da ita, ta ɗan gurgusa, ana iya buge shi da gora a ce satar ta zai yi, domin bara ma an buge wani ga azumi an kashe shi kuma har lahira. Ciyaman na local government ya san da wanga issue. So don Allah ina roƙo ga gwamnati ta mai da wurin nan shi in dai kasuwa ne, to a gina musu shaguna su rinƙa zuba kayan su ciki domin a samu raguwar kashe-kashen da aka yi wurin akan kankana.
Kai mu kaddara ma gaskiya ne ya zo ya saci kankanan. Me ya kamata su yi? To in ma har sun kama shi sun riƙe shi ko kuma sun ɗaure shi, me yasa ba su kira jami'an tsaro ba? Ko kuma me yasa ba su ɗauke shi sun tafi da shi ba, sun kai shi wajen jami'an tsaro? Haka kawai shikenan sai su zo su kama shi su riƙe shi har waɗansu su samu dama su zo su yi ta dukan shi ya mutu.
The Federal University Gusau Consultancy Services wishes to inform the general public that the sale of online admission forms for diploma and certificate programs for the 2025-2026 academic session has commenced. Available diploma programs include Accounting and Finance, Adult Education and Community Development, Arabic Education, Arabic Translation, Business Administration, Business and Entrepreneurship Education, Computer Science Education, Development and Strategic Studies, Disaster and Risk Management, English Education, English and Communication, Entrepreneurship Studies, Entrepreneurship and Innovation, Environmental Management, Guidance and Counseling, Hausa Education, Human Resource Management, International Studies, Islamic Studies, Islamic Studies Education, Land Administration and Information System, Library and Information Science, Mathematics Education, Peace and Conflict Studies, Physics Education, Political Science, Public Administration, Public Policy and Governance, Security and Intelligence, Social Work, Nutrition and Dietetics, Information Technology, Computer Science, Web Design and Mobile Technology, Animal Health and Production, Science Laboratory Technology, Fisheries and Aquaculture, Physics with Electronics, Physics with Telecommunication, Mathematics and Statistics. All interested applicants are advised to visit the university's portal for more details on available programs, study modalities, and how to apply. Remember, the sale of admission forms commences on Monday, 3rd November 2025. For more information, contact 07037479997, 07037479997. Don't miss this opportunity to advance your education, build your career, and secure your future with Federal University Gusau. Apply now and take the next step toward excellence. Director, Consultancy Service, Federal University Gusau, Announcer.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aminu Ibrahim.
Malam Aminu Ibrahim, ga ka zo a wannan ofis namu na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ka wannan ofis?
Waton na zo ne da koke domin wannan ofis naku mai bi ma marasa ƙarfi kadin cin amana da aka musu, da kuma yanayi na yadda kuka tafiyar da al'amuranku na yau da kullum na taimaka ma marasa shi, ku bi musu haƙƙoƙansu a inda ba su iya nemo ma kansu haƙƙinsu.
Me ya faru?
Ƙanina aka ma kashin gilla, uwa ɗaya uba ɗaya.
Su wane mai kisan gilla?
'Yan sa kai.
Me ya yi masu?
To, sun ce ya ɗauki kankana, kamar da dai mu muka isko shi, an bubbuge shi, an aza mai kankana ƙwara uku. Sun ce sanadiyar wannan kankana satar ta yayi, shi yasa sun ka mai wannan mummunan bugu tun cikin dare, ƙarfe 4 na dare.
A 'yan sa kai kusan a Zamfara wasu na ɗaukar askarawa a matsayin 'yan sa kai, su ne?
Gaskiya, magana ta gaskiya, ba askarawa ba ne, 'yan sa kai ne.
A yaushe sun ka kashe ɗan uwan nan?
Sun buge shi ranar Lahadi 21 ga watan 12 shekara ta 2025 ƙarfe 4n dare.
A ƙarfe 4 na dare, me ya fito da mutum mai hankali a wannan waje?
To,
kuma har ya taɓa kayan mutane?
Ba zan ce ma mai hankali ba ne, domin yana da psychological issue, wanda saboda wannan psychological issue da yaka fama da shi shine sanadiyar barin aikin shi na ɗan sanda. To kaga ni ba family house na kwana ba, ina da gidana na kaina. So ba mu sanin sadda zai hita, don wallahi ban ɓoye ma, ba a sanin sadda ya kai shi da ƙarfe 4 ta yi na dare, shi gare shi safiya ta waye.
A irin waɗannan matsalar na ɗauke-ɗauke, dama ya saba ɗaukar kayan mutane, ƙila irin dai ya sace-sace haka?
So ita gaskiya guda ce, mafi yawan lokuta idan abun ya tasan mai, yana iya zuwa ya ɗauki ya tona soakaway, wannan pipe ɗin mai kashi shine zai ce ya ɗauka ya wanke ya je ya sayar. So kaga mai hankali wanda a ɓarawo ba zai je ɗaukar kayan kashi ba, a'a, gida zai tsallaka ya je ya ɗauki abu mai daraja mai muhimmanci domin ya je ya sayar. Duk wanda kaga yana irin waɗannan 'yan ɗauke-ɗauken kayan, misali pipe na kashi, kai ka san magana ka ce yana da hankali ba ta taso ba. Ita rayuwa kowace da yadda Allah ya jarabce ta, kuma kowace rayuwa da irin nata jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ka yi mata.
A sanadiyyar ƙila waɗannan ƙila ɗauke-ɗauke da kai faɗa cewa ya da yana yin su ne kafin ya kamu da rashin lafiyar taɓuwar hankali?
Baya yin su.
To akwai wata ƙila wani kayan mutane ko wani pipe da ya taɓa ɗauka da sanadiyya ta yi an ka kai shi wurin jami'an tsaro ko kuma su 'yan sa kan suka kama shi?
A'a, a dai unguwarmu Samaru, yaran unguwarmu 'yan Samaru sun taɓa kama shi da shi, suka ba shi kashi, kashi mai muni. Aka kira ni ina wajen aiki, muka zo muka ɗauke shi, muka zo kuma muka yi treating ɗin kuma muka ba su haƙuri cewa su rinƙa yin haƙuri, saboda mutum mai psychological problem ba ka iya hana shi da irin waɗannan ababe.
Shi shekara ta nawa?
45.
Yana da mata?
Bai da mata.
Ok, gida kawai yake. Su waɗannan 'yan sa kai sun taɓa kama shi ko kuma an taɓa kawo masu koke akan ƙila wani abu da ya yi?
Ba su taɓa kama shi ba, wannan ne na farko kuma shi ne na ƙarshe.
Da sun ka kama shi, ya yi ƙila yunƙurin ƙila ya buge su ko wani abu ƙila ga da ƙila ko kuma in ce kun ka saya an kai kun ka tabbatar da cewa ƙila 'yan sa kai ne sun ka mai wannan kisa?
To abin da ya faru, ƙarfe 9, 8:30 zuwa 9 na safe. Mai gidana ya kira ni daga wurin aiki cewa in yi rushing in zo Gusau Hotel, cikin ƙannena guda ya yi accident. Muna da yawa. Na ta kiran wayar ƙannena da sauransu, duk ba su ba ne. Sai muka yi rushing muka zo Gusau Hotel muna binciken ina an kai accident. Sai wasu masu 'yan union nan bakin fire service suka ce mana ai ba accident ba ne aka yi. Ƙarfe 4 na dare aka kama wani da kankana guda uku da aka ce aka ɗaure shi, aka ta bugu ne da goruna da buloli har da adduna, ana bugawa kuma ana maka mai ruwan sanyi. Ana bugawa sai sun gaji, ana cewa kada a buga ga kai domin kai zai tona asiri. A dai bugi jikin domin jinin shi ya daskare ciki, kuma ana zuba mai ruwan sanyi. Ko da ƙarfe 7 ta yi na safe kafin mu mu ƙaraso, akwai wani Bilyaminu, Allah ya saka mishi da alkhairi, domin ko shi an yi iyaka abin da zai mishi kenan, ya zo wajen ɗaukar shi a yi rushing zuwa asibiti. Ko da ya zo shi kanshi ba motsi ya kai ba. Sai suka ce ba zai ɗauke shi ba, ai an sha ɗibar kankana wurin. Suna rankon kuɗi 15,000, 20,000, 15,000, 10,000, saboda haka ba za a ɗauke shi wurin ba sai an biya wa'innan kuɗi. To nan ne ba su da contact da ni har abin ya kai wajajen ƙarfe 9, 9 da wani abu muka zo nan wurin, sai suka insisting mu kuma mu ɗaukai mu kai shi asibiti. Na ce musu wallahi ba za mu ɗaukai ba, domin idan mun je asibiti da shi haka ba za su ansai ba. Dole sai mun kawo security personnel. Idan ni yi rushing na je da shi asibiti da ni da ƙannena babu security personnel, aka ce ba za a karɓai ba sai na je na kawo hukumar jami'an tsaro. Idan na je wurin bani jami'an tsaro na dawo, ko da muka zo an isko ƴan uwana da gawa, wabbuge shi ba mu san su ba. Ba mu san wallahi wanda ya bugai ba, kuma tun ƙarfe 4n dare. Sannan mu mun zo ƙarfe 9 jini ya daskare. Akwai security health personnel sun san adadin awa nawa ne jini na ɗan adam ka daskarewa lokacin sanyi. To ba za mu ɗaukai ba, kuma in na ce musu zan je wurin hukuma kowa darewa zai yi.
Sai mun kai gida suka aza mun bashi nan. Ko da muka dawo da jami'an tsaro, on my way going aka kira ni cewa ya zan babu. Ƙannena sun kawo mota su ɗauke ni, ce su bari, su ba jami'an tsaro ba ne. An ɗaukai an je an yi aune aune, abin da likita ya tabbatar, eh, bugu ya kashe shi, kuma an ɗaure shi, jini bai circulation. Shi akwai wanda a hannun 'yan sanda, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi. DPO ya yi sa hikima da shi da DCO sun yi abin da ya kamata, kuma mun yaba, kuma Allah saka musu da alkhairi.
DPO na ina?
Na police station Tudun Wada Division. Domin wajen hikimomin shi ya kamo wanda shi ya kama Abdullahi, kuma shi ya ɗaura Abdullahi wannan mugun ɗaurin. Sannan ya ce ba shi ya bugai ba, mutanen unguwa suna bugi Abdullahi.
Shi wanda aka kama da ɗan sa kai ne?
Ɗan sa kai ne. Sai na tambaye shi cewa shin wace unguwa ce gare mu cikin garin Gusau wadda mutane ka fara hada-hada tun ƙarfe 4 na dare? Kuma ba kuwayen mai ba. A'a, gora ce ya buge shi ga haɓa har ta kare. Bayan mummunan bugu da ɗauri bai iya sosawa da sauransu. Sannan wace unguwa ce aka buɗewa ƙarfe 4 na dare? 'Yan kabu-kabu, masu ƙosai, yara masu zuwa makaranta, matan aure masu kai surhe, masu zuwa kasuwa, 'yan kabu-kabu, mai shagon kayan miya, mai shagon kemis, mai shagon kayan hatsi, kowa ya buɗe. Sannan mutane ne fa ya ce, ba aljannu ba, ba mala'iku ba, wayanda Allah kamar wahayi suna yin komi da wahayin Ubangiji. Balantana Ubangiji ya musu wahayin a'a, ga wani nan mun ɗaɗɗaure ƙarfe 4 na dare, ku zo ku kawo agaji a buge shi. Kuma yaro guda bai da ko adda balle reza. Saboda haka su na kashe shi.
Shi ya ce. To shi wannan Shi wannan wanda aka kama, shi sai da kankana ya kai ko kuma ɗan sa kai ne?
Ni na ce mai shi ya kashe. Ɗan sa kai ne.
Kuma to ya bayyana ƙila da ya kama shi ya ɗaure, abin da ya hana shi ya kai shi ga jami'an tsaro?
Bai bayyana ba. Don ni ma na yi wannan tambayar cewa tunda ya kama ya ɗaure, mutanen gari sun yi wannan bugun.
A kayan su ya bugun tunda har ya kama shi a ɗaure.
Bai yi wannan yunƙurin ba.
To ku da kuka je wurin 'yan sanda yanzu wani matsayi kuke da
Mu abin da muka ja, ni na ce sun ce ya saba, ba ɗaya ba ba biyu ba. Na tambayi hukumar 'yan sanda cewa shin an taɓa kawo report cewa wannan yaron yana ɗiba kankana, an kama shi, an yi report? Idan an yi report, muna son mu ga report ɗin nan a rubuce da kuma kwanan wata. Idan ba a yi report ba, mu 'yan uwa ne sun taɓa isko mu cewa sun sha kama shi? Ba su taɓa ba. Ba su taɓa ba. Saboda haka ba su da hujja ta cewa waccan da aka ɗiba ɗin shine ka ɗibar ta. Tunda waccan da ya ce 15,000, 10,000, ai kaga kenan alamu ya nuna ko dai da baro aka zuwa, ko da buhuhuwa, ko da mota a kwashi kankana. Amma wanda ya sa hannu kamar yadda ya ce ya ɗauki kankana ƙwara uku, ai bai cancanci hukuncin bugun kisa ba.
To kuma kankana ƙwara uku tana ɗaukuwa ga mutum ga hannu?
Eh to, ƙananu ne. Ba wai irin
waɗanda kun ga to ya aka ko shi su sun nuna kankanar da ɗauka.
Ko da muka zo kankanan yanzu haka tana police station ƙwara uku. Tana nan police station ƙwara uku. Sannan abinda mu muka ja wannan ofis naku na human rights mai adalci, muna neman su shigo ciki su taimaka mana da duk abin da sun kasa suna iya taimaka mana, domin idan Abdullahi na da haƙƙi ga waɗanda mutane, hukuma ta sani. Mu ba hukuma ba ne, ba mu san haƙoƙan nan ba. Idan yana da haƙƙi gare su, hukuma ta sani. Don Allah a shigo ciki a taimaka a bi mishi haƙƙin shi. Idan kuma bai da haƙƙi, don wannan kankana kaga ba ta Abdullahi ba ce, kamar da sun kace me ita na nan ba a bari ya sayar da ita ba, kuma tana hannun 'yan sanda. So muna son mu ji bayan ita kankana, shin akwai wani haƙƙi da suke da shi ga Abdullahi wanda ita hukuma ta san shi, wanda mu ba mu san shi ba? Muna son a sanar da mu wannan haƙƙin na Abdullahi, domin a shirye muke mu biya haƙƙoƙan jama'a, mu rage mai wasu nauyi. Duk da haka ina son in ƙara wani ɗan jan hankali ga gwamnatin mu ta jiha da kuma ta local government. Bakin Gusau Hotel dai ba kasuwa ba ne. Idan an zube kankana ga titi, nan gaba kaɗan wani ya zo ya tuntuɓe da ita ta ɗan gurgusa, ana iya buge shi da gora a ce sata ta zai yi, domin bara ma an buge wani ga azumi, an kashe shi kuma har lahira. Ciyaman na local government ya san da wanga issue. So don Allah ina roƙo ga gwamnati ta mai da wurin nan shi in dai kasuwa ne, to a gina musu shaguna su rinƙa zuba kayan su ciki, domin a samu raguwar kashe-kashen da aka yi wurin akan kankana. Ko dai ita gwamnatin jiha ko kuma ita gwamnatin Gusau local government ta yi musu shaguna wurin, mu san cewa wurin nan kasuwa ce. Idan kuma ba kasuwa ba ne, to don Allah gwamnati ta ɗauki mataki na adalci ga mutanen da a wurin.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Aminu Aliyu Maiduguri, mataimakin shugaban wannan ofis na Human Rights Defenders and Advocacy Center na jihar Zamfara.
Ga waɗannan bayan Allah sun kawo koke a wannan ofis naku, musamman akan ɗaukar doka da hannu da wasu waɗanda sun ka bayyana A matsayin 'yan sa kai sun yi ma ɗan uwansu, wanda kamar sun ka bayyana cewa na fama da taɓin hankali ne, kuma ya zo ya ɗauki kankanar su ƙwara uku kamar yadda sun ka ce, wanda sun kama shi sun ɗaure shi, sun ka ta bugu ne ga ƙarshe har ya koma ma mahalicci ne. A matsayin ku na ƙungiyar da ke fafutuka domin ganin cewa kun kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ma'ana ko in ce domin kare haƙƙoƙan ɗan adam, ya za ku shigo cikin wannan lamari kuma domin ku ga an yi ma tufkar hanci?
To, da farko dai ina so in yi wa mutane bayani cewa ɗaukan doka a hannu shi ne yake jawo duk fitintunun da muke ciki a wannan zamani. Ko ita kanta gwamnati ta ɗauki doka a hannunta ba ta bi due process ba, to fitina baya ƙarewa. An ringa yi kenan. Akwai abin da muke kira reprisal attack. Kai ka ɗauki doka a hannunka, ka kashe wannan, shi kuma 'yan uwan shi fa ƙyale ka za su yi? Ka ga abun ya ci gaba kenan. Wannan baya cikin abin nan ƙa'ida na abin nan. Sannan wannan ƙasa ce mai zaman kanta, tana da dokoki, tana da komi. Idan har ma kai muƙaddara ma gaskiya ne ya zo ya saci kankanan, me ya kamata su yi? To in ma har sun kama shi sun riƙe shi ko kuma sun ɗaure shi, me yasa ba su kira jami'an tsaro ba? Ko kuma me yasa ba su ɗauke shi sun tafi da shi ba, sun kai shi wajen jami'an tsaro? Haka kawai shikenan sai su zo su kama shi su riƙe shi har waɗansu su samu dama su zo su yi ta dukan shi ya mutu. Sannan su ce wai a'a ba su ba ne, a'a mutanen anguwa wane. Wannan magana ce ta shirme, magana ce wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Don haka muna kira ga mutane cewa doka fa doka ce. Duk sadda aka batta an shiga fitina, kuma mu ba za mu ƙyale ba. Saboda haka wannan abu muna nan muna bin bincike, akwai waɗanda bincike ya rataya a wuyansu. Mu kuma muna nan muna kallon su, mun sa ido da kunne, muna kallon yadda ake binciken. Kuma binciken za a yi shi, kuma za a zaƙulo duk waɗanda suke da hannu ko kuma ruwa da tsaki a cikin wannan kisa, wanda kuma za mu bi har inda yake mu tabbatar da cewa su ma sun fuskanci hukuncin da ya dace a kansu. Saboda in ba a daina irin wannan abun ba, to babu ranar da za a bari. Ba na manta zan ɗan ba da wani abu nan. Shekarun baya tsohon gwamna Mai Martaba Abdulaziz ya taɓa yin magana cewa in mutane suna yafe diyya da addini ya yarda cewa a riƙa biya, in mutane suna yafewa ko suna ƙyaman wannan abu, to babu ranar da mutane za su ringa yin irin wayannan abubuwa. Saboda haka dole ne sai an koma kan wannan abu. Ai nan shari'a musulunci ake bi. Saboda haka dole sai an koma kai. Duk wanda ya yi ba daidai ba, a yi mishi gwargwadon abin da shari'a ta tanada. Don haka muna nan muna bi, kuma za mu tabbatar da cewa adalci ya tabbata akan wannan abu. Wannan shi ne magana da wannan ofis take zaune a kan shi.
Wani yana ganin bidiyoyinku ko kuma ƙila yana da wani sha'ani, wata matsala irin wannan ko mai kama da irin wannan, yana so ya tuntuɓe ku. A ina ofishinku yake, kuma a wace irin lamba ake iya tuntuɓar ku domin ganin cewa ƙila irin wani abu mata da kama da haka ya tuzgo a tuntuɓe ku?
Ok, to ofis namu yana nan Kambari Plaza a number 25/26 nan sama. Kambari Plaza kuma tana nan tana kallon kasuwan sai da mashin mashin ‘yar dole kenan, inda masu facin robobi suke. Akwai plaza da ke kallon titi. To a nan ofis namu yake. Sannan duk wanda yake da wani abu makamancin haka ko yake buƙatar agaji na gaggawa, yana iya kiran lamba 08121144652. Wannan lamba ta ce. Mutum yana iya kiran wannan, ni kuma in kiran da ni zan mayar da abin nan nan take ne zan mayar. In kiran da kuma zan sada shi da waɗan inda ya kamata a fara sadawa, wannan ma za mu yi wannan abu. Amma dai abin da muke buƙata, duk irin wannan in ya faru, mutane su garzayo su zo ofis, su zo su gaya mana abin da yake faruwa, mu rubuta, sannan a samu a yi bincike, kowa ya fita daga cikin zarge-zarge da ake ta yi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, Faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.